Assalamu alaikum. Yau bari nuna mana wani abin da ake ta tambaya a kai shine, na gama analysis ɗina, to yaya zan yi kuma in je in sayi wannan token ɗin a exchanger? Ya zan yi kuma in saita stop loss da kuma take profit? To abin da za ka yi shine sai ka ɗauko takarda da biro a gefe, sai ka ɗauki inda kaga za ka sa stop loss. In this case yanzu a wannan misalin bari mu sa stop loss ɗinmu akan wannan 1221 ɗin nan. A nan stop loss ɗinmu zai kasance. So stop loss ɗinmu a nan, take profit ɗinmu kuma misali a nan shine 1346 misali. So wannan shine take profit ɗinmu ɗaya. In kuma misali akwai wani ma a nan daidai nan kenan misali, to shi ma sai mu ɗauke shi akan mun rubuta shi. So wannan shine na ƙasan nan shine 1221 shine stop loss ɗinmu. Then take profit ɗinmu na farko kuma 1320. Then take profit ɗinmu na biyu kuma 1346. So bayan ka ɗauki wannan, kawai abin da za ka yi shine sai ka tafi exchanger BNB ne. So na zo exchanger, abin da zan yi kawai sai in yi searching BNB misali, sai na yi searching ɗin shi, sai na zo na ɗauka. To ku lura da wani abu, wayan nan a iya under spot suke, wannan kuma a futures suke. To mu ba mu amfani da futures, a spot muke, so za mu yi amfani da nan kenan. To sai mu danna shi. Ok, to ya buɗe mana a nan. To idan ba ku manta farashin da muka ɗauka, za mu sa stop loss ɗinmu a kan 1222. Abin da za mu yi a nan kawai za mu zo mu danna wannan trade ɗin ne. Idan mun danna shi ya kawo mu nan. To abin da za mu yi shine za mu bar shi a limit dai misali. To yanzu entry mu kuma zai kasance akan limit ne, zai sauƙaƙa mana, zai saya mana a current price da ya fi sauƙi kenan. So shi yasa ban ɗauko entry ɗinmu a can ba. To idan ka sa iya quantity da kake so ka saya, ko guda biyu ko nawa ne, idan ka saya already, to bayan ka saya ka riga da ka gama. Next abin da za ka yi shine sai ka zo nan wajen, sai ka saya amma sai ka zo nan sell ɗin nan. Idan ka zo sell bayan ka saya kenan fa, sai ka ƙara zuwa nan inda za market ɗin nan, sai ka danna, sai ka yi selecting OCO a nan. Idan ka yi selecting OCO, to abin da za ka yi shine take profit ɗinka dama na gaya mana, misali mun ɗau na farko 1346 ne. So wannan limit price ɗin shine take profit ɗinka, sai ka sa 1346. Wannan shine trigger price kuma wannan shi yana da alaƙa da idan stop loss zai kasance. Stop loss ɗinmu 1221 ne. So bari mu sa akan idan ya zo 122 to ya yi triggering domin ya fita akan 121, sorry, 1221 ko 221, sai ya sayar mana. Sannan duka muke so mu sayar, sai mu tura shi iya nan wajen. To ana abin da za ku lura shine wannan OCO ɗin zai baka dama ka sa take profit ɗinka, shine muka saka a nan. Sannan kuma wannan trigger price ɗin kuma shine yake nuna idan har farashi ya zo daidai nan, so za a samu zai kunna wannan stop loss ɗin da yake nan wajen, domin idan ya zo shi sai ya sayar da shi, sai ya sayar da shi a nan wajen. Kawai sai ka zo ka danna wannan sell BNB da kayi, zai zo ya sauke ma order a nan wajen ƙwaya ɗaya. To ka riga da ka gama. Duk lokacin da farashi ya sauka ya zo wannan, kawai za ka zo ka ga kuɗinka asset ta zama USDT, an riga da an sayar maka. Sannan idan ya riga ya zo nan shi ma za ka ga already an ɗauke maka profit. Idan $50 ne da kai daidai, kana zuwa a kan ma dashboard ɗinka za ka ga ta ƙaru iya ribar da ka samu kenan. Wannan shine yadda in ka gama analysis za ka ɗauko wannan figures ɗin ka zo ka sanya su a nan ka saya. Idan kuna da tambaya to ku yi dropping mana a comment section, sai mu samu dama mu amsa. Assalamu alaikum.